To haka dai abin dai bai yiwu ba dai, suka ba shi magunguna, abu dai duka yana nan dai kusan jiya yau. Shin ko me likita za ta iya ce kan irin wannan, har ma riƙa zage-zage cewar ko a irin wannan tozarci ne haka? Allah Ubangiji ya sa mu dace, ba mu zaman lafiya, ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Musa Kwangila, a tashi lafiya.
To, Allah shi kyauta. Assalamu alaikum. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, yau ina ga layukan namu dai sai dai haƙuri kamar daga network. Eh, muna ji. Bashir Bash, ka sake kiran mu kaɗan karkace, kila kana cikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Umma Na'im daga Nagoyi.
To, Umma Nagoyi, muna jin ki.
Tambaya na shine da Allah muna son likita da ɗan gaya mana wani asibiti take, saboda akan magana injection ɗin nan, saboda muna son mu zo saboda akwai matsaloli sosai.
To, babu laifi, za ku ji.
Na gode.
To, madala. Hello? Layin maza dai, ya lalle maza yau ku abun naku. Wa alaikum salam. To, layin maza dai hannun Suleiman ne dai, ina ganin shi ke ɗaga layin maza, wallahi hannun shi da matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da warhaka.
Barka da ƙoƙari, wace ce a layi?
Ina wa dakta fatan alkhairi.
Yawwa.
Marwanatu daga Jushi.
A wace ce daga Jushi?
Marwanatu.
To, Murjanatu Jushi, muna jin ki.
Yawwa, kamar an mini, na taɓa zuwa aka mini allura.
Wace irin allura?
Ta ƙarin iyali.
To.
To, sai na bari ban ci gaba ba. To, kuma daga nan sai ban ƙara ganin al'ada na ba sai da ni wajen wata 9. To, sai haka ba ma dai al'adan ba ne ba, sai jini dai haka ya dinga zuwa mun mai yawa. To, wata shawara ina so su ɗan bani shawara a kai. Ba tashi lafiya.
To, mun gode ƙwarai. Hello? Hello? Wa alaikum salam. To, wallahi shi ma dai babu ji. Kaki. To, bari mu koma can ɓangaren daga. Eh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce a layi? To, ita ma dai wannan ta sauka ina zato. Hello? Hello?
Barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai, wane ne?
Bashir Lawan ne suna na, Injiniya Bashir Bash, mai gyaran TV da rediyo Ƙofar Doka a Zaria.
To, Injiniya Bashir Bash, layin mata ka biyo. Ka yi sata hanya, ka lalle kuna da ƙalubale. Assalamu alaikum. Eh? Up, ai dama na gaya muku. Koma wancan layin na matan mu ji. Hello? To, ka ji ba? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A'a, to, ka ji fumar sunan rangadada. Wa alaikum salam.
Kuna magana da Halima Dalhat daga Falladan.
Halima Falladan, muna jin ki.
Mace ina da tambaya a ma likita.
To, tana jin ki likitan.
Sun ɗauki a bayan mahaifa, menene matsala?
Menene? Ciki a bayan mahaifa.
Eh.
To, insha Allah za ta yi miki, za ta baki ansa.
To, na gode.
To, madalla. To, za mu ƙara ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
To, layin na rawa.
Mustapha, layin maza yana da matsala, layin maza yana da matsala.
To, wane ne a layin?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, layin mazan ya samu matsala dai. Na ganin in an samu wani ɗin kawai a ɗaga shi, a yi haƙuri ɗin. Tunda dai lalura ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Mustapha Ibrahim Kalliya, barkanka da sada, barka da juma'a.
Wane ne a layi? To, ina ganin akwai wani? To, wai babu. To, shikenan. A da fatan za a yi mana afuwa sakamakon tangarɗar layin da aka samu na wato annan. To, likita, bari mu zo gare ki. Wacce ta fara shigowa, kin san ita ma layin nata ɗan tangarɗa, kamar Bilkisu ta ce ko? Ta yi magana ta ce mata me yasa ba kwa ba da shawara matuƙar an je yin maganar tsari na tazarar haihuwa? Ba kwa ba mutane shawara. Ba kwa ba mutane shawara?
To, Malama Bilkisu.
tambayar da ta yi Kenan.
Na gode ƙwarai da tambayar ki. Abin da ya kamata mu gane shine tun ba a namu sashin na duniya ba, kowa fa likita ne. Kowa likita ne. Ai ni yanzu idan na je asibiti, ni ba likita bace ba ma, ni nurse ce.
To.
Idan ba wani ya wuce ya ce likita kuna lafiya ba, sunana nurse, sunana sister. Kuma haka nake amsawa.
To, a tafi a haka.
A tafi a haka. Matsalar da muke samu kenan. Mukan je wurin kowa akan sunan likita ne, a je ana neman shawarorin harkar lafiya, sai kuma a zo a samu matsala, sai kuma a ce likitoci sun kawo matsala. Amma kaga yanzu kamar asibitin mu na Shika, ai mu ba ma wasa da harkar tazaran iyali. Clinic gare mu guda wanda daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a kullum akwai ƙwararru a wurin nan wanda sun ƙwaru, suna zuwa training su kuma komawa, su kuma komawa, komawa.
Aikin kenan.
Aikin su kenan. Kuma kullum daga Litinin zuwa Juma'a akwai akalla likita ɗaya da zai ga duk wanda ya zo tare da matsala na ƙoƙarin Tazaran iyali.
Tazarar iyali.
So ba ma wasa da abin. Kawai abin da ya kamata dai ka je ka nemi shawara a wurin wanda ya cancanta ka ɗauki shawara. Kuma a daina ɗaukan maganan ƙawaye da wata ta ce miki na gwada kaza, ki je ki gwada. Jikin ku ba ɗaya ba. Abin da ya mata ba lallai ba ne ya yi miki. Idan wani ya yi rawan aka yi mishi kiɗa, wani duka zai sha.
To, ma'ana dai wannan ƙalubale ne da ita idan ta ma yi magana, watakila ta je wajen ba ƙwararru ba. Kila suka bata Eh, ko bai san kan abin ba dai.
Kila chemist ta je.
To na fahimta. To, Musa Kwangila kuma ya ce duk da yake kowane ɓangare da irin yadda ya ƙware, kuma kowa da irin yadda Allah ya ba shi hikima. Duk da yake ba batun soke-soke ake ba, ana magana ne akan batun ƙwarewarku, musamman ku a ƙwarewarku. Akwai wani batu da akan ce shafar jinnu da yakan hana ɗaukan haihuwa a naku a likitance?
To, ni dai musulma ce. Ko kafin na zama likita.
Alhamdulillah.
Yawwa, kuma ni na imani da jini.
Haka.
Na kuma imani da masu shayaɗi da shafan jini.
To, mu bashi a haka.
Yawwa.
To, mu ce. Sai batun cewa da yi, to ya kawo wani batu da yake cewa wai akwai wani da ya je ko an gwaggwada shi ne dai bai ji daɗin al'amarin ba, kamar yadda kuna fuskantar irin wannan matsala, kun taɓa jin wannan ƙorafi?
Zan fara da cewa Malam Musa, a yi haƙuri da harkan yau da gobe. Amma gaskiya a Jami'ar Ahmadu Bello na yi karatu na tun 2001. Kuma tun muna ɗalibai mu kanmu, kafin ma ka dawo kana aiki. Kullum mukan ce ma mutane cewa sunan asibitin nan teaching hospital. Wato Asibiti ne na koyarwa.
Asibitin koyarwa.
Kuma yanzu ko yanzu da ka dawo kana aiki, nakan ce idan ba mu koya ma ƙasa da mu ba, gobe ba mu Wane ne zai yi?
Wa zai yi? Wa zai yi?
Saboda haka a yi haƙuri da yanayin da mutum yakan samu kanshi. Amma gaskiya asibiti ne na koyarwa. Kuma ma dama ka zo, wato ka amince da cewa idan akwai wani abu tare da kai, idan ina da ɗalibi mai koyon likitanci, Dole zai zo kuma zan nuna masa.
Zai zo. Kamar mu nan ai.
Ba za ka ji daɗi ba.
Akwai ɗalibi Zai zo kana yi yana zuwa.
Yauwa, na san mutum ba zai ji daɗi ba saboda tsiraicin mutum ne, ka gane, ba za ka so ka bubuɗe shi ba. Kuma mu namu ƙalubalen shi ne komai a rinka yin shi a bayanance.
A bayanance.
Yauwa, kafin a yi za a ce to malam, kaji kaji fa ga abin da za mu yi. Idan ka amince za ka zauna.